Aka binne shi kuma. Qala fa innahu yasma'u khafqa ali ashabihi wa idha wallaw anhu mudbirina. Yana jin takalma mamacin, an dawo da ran shi cikin jikin shi, yanzu yana jin takun takalma na masu komawa. An zo an ajiye shi cikin rami a bayan gari, yanzu ana komawa, an bar shi, zai ji wannan taku nasu na tafiya da za su yi su bashi. Fayatihi malakani shadida intihar fayantahirani. Ana cewa sun tafi, sai wasu mala'iku biyu kuma na daban sai su shigo mai cikin kabari. A wata ruwayar an siffanta mana su wato baƙaƙe ne, wasu ma suka yi bayanin idanuwansu ɗauke da shuɗin launi da baƙi a haɗe, suna da ban tsoro ga kallonsu, suna shigowa kabarin suna da tsananin ƙara, suna da ƙara, yanayin maganarsu ba a hankali suke magana, suna magana da ƙara ne. Fayujlisanihi fayaqulani la man rabbuka, sai su tayar da shi zaune. Mu mun riga mun binne mun tafi, ko an binne mu an tafi, amma abin da zai faru da mu shine wannan. Za a zo a yi mana tambaya, a tada mu zaune a tambaye mu wane ne Ubangijinka? Fa yaqulu rabbi Allah. Fa yaqulani la ma dinuk? Fa yaqulu dini al-islam. Fa yaqulani lahu ma hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum? Wato za su yi mai tambaya na farko, wane ne rabbuk, abin da kake bauta ma? Sai mutum ya ce ai Allah shi nake bauta ma. Wane ne, menene addininka? Sai mutum ya ce musulunci ne addinina. Sai tambaya ta uku, me za ka ce game da wannan mutumin da aka aiko shi cikinku? Fa yaqulu huwa rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ai manzon Allah shine Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu ikon amsawa. Wa ma amaluk? A wannan ruwayan ta ce za a tambaye me ayyukan kuma da kai. Fa yaqulu, sai mutum ya ce qara'tu kitaballah wa amantu bihi wa saddaqtu. Wato na karanta littafin Allah ne, imani da littafin Allah kuma na gaskata. Fayantahiruhu fa yaqulu man rabbuk wa ma dinuk man nabiyyuk? Wa hiya akhiru fitnatin tu'radu 'ala al-mu'min. Su daga murya su sake tambayen shi, wane ne abin bautanka, wane ne, menene addininka, wane ne annabin da aka turo maka? Wannan ƙarshen fitina kenan in ji annabi sassan da mumini zai gani, ƙarshen tashin hankali, abin da zai ɗaga mai hankali. To wannan shine na ƙarshe da mumini zai tadda. فذلك حين يقول الله عز وجل يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا فيقول ربي الله وديني الإسلام ونبي محمد صلى الله عليه وسلم. فينادي مناد من السماء أن صدق عبدي فأفرشوه من الجنة وألبسوه من الجنة وافتحوا له بابا إلى الجنة. Bayan an mai tambayoyin nan ya sake amsa su, sai ya ji sauti daga sama: bawana ya yi gaskiya, ku yi mai shimfiɗa daga shimfiɗan aljanna, ku buɗe mai daga cikin aljanna, ya riƙa jin daɗin aljanna yana cikin kabarin shi. Qala fa ya'tihi min rawhiha wa tibiha wa yufsahu lahu fi qabrihi madda basarihi. To a wannan lokaci bawa za a buɗa mai aljanna, za a buɗa mai kabari, ya riƙa gani iyakan gani, duk da ramin shi kankani ne, amma Allah zai sa a yalwata mai, ya zamo yana gani wato dukkanin faɗin wurin da idon shi zai gani cikin yalwan aljanna. An buɗe mai, yana jin ƙanshin aljanna, yana kuma ganin aljanna. Allah ka sa mu cikin waɗannan bayi. Qala wa ya'tihi wa fi riwaya yumathilu lahu rajulun hasanul wajh. Wato Har ila yau ba a ƙare ba, sai ya ga wani mutum ya zo mai da kyawun siffa a cikin kabari. Hasanu thiya, tufafi mai kyau, tayyibur rih, yana ƙanshi gare shi. Fa yaqulu abshir billazi yasurruka, abshir bi ridwanin min Allah wa jannatin fiha na'imun muqim. Wannan mutum mai kyawun gani da kyawun tufafi da ƙanshi zai bayyana a kabarin shi, sai ce ina maka bushara da mafi kyawun abin da ka sani na bushara, na yardan Allah da aljannan da zaka zauna ka dawwama ciki. Hadha yawmuka alladhi kunta tu'ad, wannan ranar taka ita ce ranar da aka yi maka alƙawari. A duniya ka wahala, ka yi fama, ka ta ƙoƙari, kai haƙuri, to ga ranar da aka yi maka alƙawari ta zo. Fa yaqulu lahu wa anta fa basharaka Allahu bi khairin man ant. Mutum zai ce ma wannan mutumin, Allah ya maka bishara da alheri kamar yadda kai mini, amma wane ne kai? Fa wajhuka alwajhu yaji bil khair, wato fuskar nan taka mai zuwa mana da alheri da bishara. Fa yaqulu ana amaluka salih, fa wallahi ma alimtuka illa kunta sari'an fi ta'ati llahi badi'an fi ma'asiyati llah, fa jazaka Allahu khaira. Sai ya ce ni ne aikinka mai kyau da kai, dukkanin ayyukanka Allah ba zai tozarta su ba, na sallah da azumi da nafilfili da haƙuri da karantarwa da duk abubuwan da ka yi, hatta ga ciyar da iyali da dukkanin abin da Allah ya halatta maka ka tsaya nan baka ce ma abin da ya hana ba, to zai haɗu ya zamo wannan mutum ya ce dama mun san cewa kai baka tozarta wani umarni na Allah face ka zo mai da sauri, duk wani abu da ya hana ka face ka guje shi. Don haka yi mai addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi. Thumma yuftahu lahu babun min aljanna wa babun min an-nar, sai a buɗe mishi ƙofar aljanna da ƙofar wuta. Mutum yana cikin kabari duk wannan tafiyar abin da zai faru kenan. Fa yuqalu hadha manziluk law asaita Allah abdalaka Allah bihi khaira. Sai a nuna mai wannan ƙofar wuta, da a ce ka saba ma Allah can zaka shiga, amma tun da kama Allah da'a sai Allah ya mayar maka da mafi alheri ya baka na aljannan nan. Fa idza ra'a ma fil janna, mutum yana ganin irin girman abin da Allah ya mai na cikin aljanna, qala zai ce rabbi ajil qiyamas sa'a, ya Allah ina roƙo ka gaggauta tashin sa'a. Rana ce da ake tsoronta, amma wannan sai Allah ya sa mai natsuwa cikin kabari, ya Allah ka sa mana. Sai ya roƙi ya Allah ka gaggauta wannan tsayuwa na alƙiyama. Kai ma arji'u ila ahli wa mali, fa yuqalu lahu uskun. Ka gaggauta sa'a domin in koma in haɗu da iyalina da na rabu da su, da dukiyata da sauran al'amurana ne da kullum. Sai a ce mishi uskun, wato gabanka su natsu. A wata ruwayan aka ce kai bacci ka huta, wato sai a bashi haƙuri, lokaci na zuwa, yanzu lokaci ne na ka huta. Wannan duka abin da zai faru kenan cikin kabari ga bawan Allah wanda yake na ƙwarai, ga wannan ruwaya ingantacciya. Ya Allah muna roƙonka ka sa mu cikin waɗannan bayi naka salihai, ka haɗa mu da waɗannan mala'iku na rahama, ka ɗauki ranmu zuwa ga aljanna. Alhamdulillah, kamar yadda muka ji bayani akan waɗanda suka yi aiki mai kyau ga sakamakon da za su samu kansu, to haka kuma ɗaya gefen ga wanda bai yi aiki mai kyau ba ya zamo ya yi fajirci, Allah ya tsare mu da haka. Shi ma manzon Allah ya ba mu labarin yadda tafiyar shi za ta kasance. A wannan hadisi yake cewa wa innal abdal kafir, wa fi riwaya al fajir, wato bawa kafiri ko bawa fajiri. Dan ya tabbata akwai musulmi wanda yake iya shiga wuta, akwai musulmi da ake iya mai azaban kabari. An bayyana mana abubuwa daga cikin wanda suke kawo azaban kabari, kamar rashin tsarkake fitsari a jiki ko yawo da annamimanci da sauransu.
To akwai musulmi wanda zai iya shiga azaban kabari ya kuma samu azaba ranar alkiyama, Allah ya tsare mu. Idza kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbalin min al-akhirah, idan fa bawa fajiri ko kafiri ƙarshen rayuwar shi ta zo, zai koma ga Allah. Nazala ilaihi min as-sama'i mala'ikatun ghilazun shidadun sudul wujuh ma'ahum musuh min an-nar. Wasu mala'iku su kuma za su zo, su ma za su tsaya gefe, yajlisuna minhum muddal basar, za su tsaya gefe suna kallon shi daga nesa, amma siffofinsu ɗin nan suna da tsanani, ba masu sauƙi ba ne waɗannan mala'iku. Ya Allah, kada ka haɗa mu da su. Sudul wujuh, fuskokinsu baƙaƙe ne wulin, ma'ahum musuh minan nar, tare da su akwai waɗansu irin likafani na wuta, mayafin gidan wuta, wanda su kansu mayafin wuta ne, su Allah ba su iko suna iya riƙe ta, suna jira a cire ran nan a basu. Fa yajlisuna minhum ad-basar thumma yaji'u malakul maut hatta yajlisa inda ra'sihi fa yaqulu ayyatuha an-nafsul khabitha. Mala'ikan ɗaukar rai shi kuma zai zo ya zauna gefe gab da kanshi, sai ya mai magana ya ce, ya ke rai wacce take mummunan rai, kalmar ma mai tada hankali, ukhruji ila saqtin min Allah wa ghadabin, fito zuwa ga wato fushin Allah, fushin Allah kamar fushi da azaban Allah. Ana umurtanta da ta fito zuwa ga fushi da azaban Allah. Qala fa yufarraqu fi jasadihi fayantazi'uha kama yuntaza'u as-safud al-kathir sha. Yadda za a cire ran, za a cire ran shi ne daga jikin shi kamar yadda ƙarfen da ake soya nama da shi, wanda yake yana da masu da yawa a jikin shi, mai ƙaya da yawa. Akwai wanda ake soya nama to ana mai ƙaya a jiki, to wannan yana da ƙayoyi da yawa, haka annabi ya siffanta shi. Wato haka za a cire ran nan kamar yadda ake cire wannan ƙarfen daga mene? Minasuf al-mablul, daga yadi na auduga wanda ka jika shi da ruwa. Kamar misali mu ce da duma an jika ta da ruwa, an soka wannan ƙarfen a ciki da ƙayoyin, yanzu za a cire. Kwatankwacin yadda za a cire, za ka iya gane zai fito da waɗansu zare da ƙyar zai iya yaga abin, zai wahalar, da ma'ana da ƙyar ma za ka iya cirewa. Sai ya ci gaba da siffanta mana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fa yuqatti'u ma'aha al-uruq wal asab, duk jijiyoyin jikin shi sai su tsitsinke, haka nan gaban jikin shi. Ga mamaci ko ga mutum muna gani yana tafiya, amma shi ya san halin da yake ciki. Jijiyoyin jikin shi na tsitsinkewa, sannan kuma gaban shi ma suna kakkaryewa. Fayal'anuhu kullu malakin bayna as-sama'i wal ardi wa kullu malakin fi as-sama'i wa yughlaqu abwabu as-sama'. Dukkan mala'ikan sama la'antar ran yake. Dukkan masu gadin ƙofofi maimakon su burin wannan ya shigo ta cikinsu, sai su kukkulle ƙofofinsu, ba sa so ya shigo ta ciki, ta cikin ƙofansu. Wa tughlaqu abwabu as-sama'i laysa min ahli babin illa wa hum yad'una Allah alla ta'ruju ruhuhu min qiblihim. Kowa na addu'a kada a zo da wannan ran kusa da su. Fa ya'khudha fa idza akhadhaha lam yad'uha fi yadihi tarfata ayn hatta yaj'aluha fi tilka al-nusuh. Mala'ikan cire rai na cirewa sai ya miƙa musu, baya jinkiri, sai ya miƙa ma waɗannan masu likafanin wuta su lulluɓe ran da wannan yadi da ya fito daga wuta. Allah ya tsare mu. Wa yakhruju minha ka antani rihi jifatin wujidat ala wajhi al-ardi. Wato warin ran zai zamo kaman mafi munin wari mushe da ake iya ji a nan duniya. Fa yas'aduna biha fala yamurruna biha ala mala'in min al-mala'ika illa qalu ma hadha ar-ruhu al-khabith.
Dukkan mala'ikun sama in an wuce sai su ce, wace irin rai ce wannan shaiɗaniyar rai?